Lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarshen cibiyar musulunci ta Sheikh Abdullahi Gwandu da ke titin bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma. Shirin da Malam Ahmad Ibn Umar Kano Abu Abdullahi kan gabatar da fassara tare da majabakinsa Malam Muktar Hamza. Idan mai saurare bai manta ba, a jiya muna 19 ga watan Ramadana na hijira ta 1447, mun kwana aya ta 15 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Jasiya. A yau insha Allah muna 20 ga watan Ramadana na hijira ta 1400.
إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين. آمين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna roƙo ga Allah ya mana muwafaka bisa ga wannan haɗuwa domin karatun littafinsa. Allah ya ba da ikon faɗin daidai, ya tsare mu daga bin son zuciya a wajen fassara littafin Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
To, yanzu bayan subhanahu wa ta'ala ya yi bayanai game da ya Allah ya yi bayanai ga kiran ga muminai na yahiya da kuma faɗin sakamako wanda Allah Maɗaukakin sarki zai yi. To yanzu kuma sai ya koma bayan kuma ya ce wanda ya aiki na ƙwarai don kansa, wanda kuma ya munana don kanshi. To yanzu Allah zai koma ga Bani Isra'ila ya faɗi falalar da ya yi masu suka butulce da abin da ya faru gare su. Wannan dan ya zama izina gare mu mu ma. Duk sanda Allah ya ba mu labari ga Bani Isra'ila ya yi masu baiwa sun butulce, to mu ma fa kada mu butulce masa gabe wanda ya yi mana. Ya ce wala qad ataina bani Isra'ila alkitaba, haƙiƙa mun ba 'ya'yan Isra'ila littahi, ɗiyan annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, Yaqubu ɗan Ishaqa, Ishaqa ɗan Ibrahima. Ɗiyan Isra'ila ɗin nan tun daga su 12 ɗin nan, su Yusufu da 'yan uwansa, to hayya zuwa daɗa jikokin ɗiyansu da jikokinsu, su aka ce ma Bani Isra'ila. Su ne sun ka tattaru sun ka zama ƙabila, wato suka zama wata ƙabila guda, ita Bani Isra'ila. To mun ba su alkitaba, littahi na Attaura, wal hukuma, kuma mun ba su ilimin hukunci na watan rarraba shari'o'i. Wata shine an ba su littahi, an ka sanar da su alhukuma kenan ta hanyar abin da annabinsu ya yi masu bayani. Kamar mu yanzu an ba mu Alƙur'ani, to an ba mu kuma bayanan da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama game da Alƙur'ani. Ya ce wal hukuma, ko kuma a'a, alhikimatun nazariya wal amaliya, wata irin hikima ta nazari da ta aiki. Sannan wannan nubuwata, kuma mun ba su annabta, domin mafi yawan annabawan Allah cikin Bani Isra'ila suke. Ku duba Larabawa, ba su wuce annabawa guda bakwai ba, sai dai Laraba an ka ba khitamuhum afdaluhum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi daga Larabawa hito. Wasu al'ummomi ba a ma yi annabi ko guda cikinsu ba, amma sun imani da Allah. Ba mu ce yanzu munan ba a yi annabi cikinmu ba, ba a yi annabi cikinmu ba, ba a yi annabi a Najeriya ba, ba a tarihi bai nuna Afirka ta Yamma ba an ma yi annabi, an yi wani annabi, sai wanda in har wani ya zo, kamar yadda Misira take, annabawa sun zo a Misira tun daga annabi Yusuf, shi a farkon annabin da ya shiga, annabi Ibrahima shi a farkon annabin da ya shiga Masar, ya shiga ya wuce, sai annabi Yusuf wanda ya dawo ya zauna Masar, to sai annabi Musa da an haifa a cikin Masar. To kaga wannan kenan ne. Chinawa, mutanen China can, mutanen mi bai ba a bayyana mana da annabawan da an kai ba a cikin su, illa dai Allah ya ce mana su annabawan Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai wanda mun baka labarin shi, akwai wanda bamu faɗa maka ba. An ce sadda an ka saukar da wannan aya, amma da baya Allah ya ba shi labarai, ko da yake Allah cewa min naba'i, hakika ya zo maka min naba'il mursalina, labarin manzanni ya zo maka. To Allah ya ba su annabta. Sannan wa razaqnahum min at-tayyibati, mun azzita su daga daɗaɗan abubuwa, abinda Allah ya halatta masu, kamar almanni wasalwa, watan darba da tsuntsayen salwa, wasa'ir ma'akil wal masharib, duk abincin su da abin sha. Dibasar da sun ka zama kawo masu abinci akai kawai, in lokacin ci yayi mala'iku su kawo abinci, sai a rarraba ma kowa, kuma zai samu abincin nan sai ya koshi. Duk an yi wannan niyya saboda mami sai an ka ce saboda tsananin wadata abin Allah, ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allahi baqin, abinda a wurin ku ka karewa, abinda a wurin Allah yana nan. Akwai ma inda an ka ce to ga ku aje kawai ku canye, ba buƙatar ka aje, ai barin zahohe dan gobe. Duk inda kaga an bar zahohe akwai talauci talauci, tunda in ba haka ba da an ci an koshi sai a kai ma wasu mabukata. Duk abin da kun ka koshi, tuwon da kun ka koshi da kun ɗauke shi kun tahi, dan nan da wuya a kai labin lambi ba a samu mai ci ba, mai son shi. Sai dai in unguwan majiya daɗi ne, unguwa ce, to ko ita kuma ana samun masu wulgawa, unguwan masu jin daɗi ta manyan mutane, to ana dai samun wani mai wulgawa mai ci. To bare a kai makarantu, yara na nan zanne suna karatun littafin Allah, wani yin waye kace kuma wani ya tashi karatu zai kwana da yunwa. Duk almajiri ya san sai ya kwana da yunwa wata rana. To yanzu yau ko almajiran ilimin zamani an sani, almajiran ilimin zamani, to wani lokaci in ba ya tara ba yunwa. Shi yasa ma magana taimakawa ɗin nan fa, musamman abinda ba mu yi magana ba wurin taimakawa da abinci ga masu azumi, akwai ɗalibai fa a irin manyan makarantu, a irin jami'o'i, suna da buƙata abincin buɗe baki da na sahur, suna da buƙata. Ba irin da ba ne inda yara 'yan sakandare ta bodin ba su da buƙatar ko uwaye su kai masu wani abu. Ba mun sani ba da abinci wanda aka yi diba da a irin abin nan ne sakandare ɗin nan ne ta tsohon sakandare da wannan guda uwarta waɗanda annan rabe yanzu JTC wanda annan ne. Ka duba da in an je baraya da suke abinci, ran da an kama yi masu abin da ba su so, sai su ta wasa ma da shi. Wake da shinkafa wanga in an kai, idan almajirai an tahi lodo kwanon duka aka sai ka yi lodi, wani ba su san wake da shinkafa. To mu ko yau da ɗan jami'a an zo ɗaya bai ci ɗan jami'a.
Yana ci.
To ma ka gana mu sun rubuto mana akwai ɗalibai wasu masu tausayi nan FUG waɗanda dan wasu duk ko ba sun rubuto takarda cewa a taimaka musu, sun sani akwai ɗaliban da ka kwantawa ba su ci ba su rasa abin sahur. Kuma alhamdulillah su shugabannin nan inda tahiyar tasu ta yi sha'awa, suka ce su ba don su ba, su alhamdulillah ana aiko musu abin da ka isa su, amma ɗalibai 'yan uwansu dan su sun ka kawo wannan ƙungiya. Ko bana ma sun aiko an samu ba su ciya bango. To ya kamata a ce don bara dai na tabbatar da cewa an ba su. To ɗalibai kenan ne. To haka sauran irin makarantu manya waɗanda da suke na kwana a je irin ta Tsahe, irin Maru, irin su Talata Mafara da sauransu da Ƙaura. To sai fa ka isko wasu mabukata. Don haka duk wani taimako ana iya kai, tun da can ma in an kai akwai mai buƙata. An fahimta. Kuma ina ji dokan makarantar tana hana a kai masu, tana haka, tana hana a kai masu abinci, tunda kai ka ci da kanka. An fahimta. To wannan taimako faɗaɗa shi aka yi ga kowane ɓangare na al'umma, kowane ɓangare na al'umma taimaka faɗaɗawa aka yi. To ya ce mun hihita su akan talikai na zamaninsu saboda mi irin abubuwan da an ka ba su. Wa atainahum bayyinatin min al-ilm.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am, subhanahu wa ta'ala ya ce wa atainahum bayyinatin min al'amri, kuma mun ba su dalilai na umurni na al'amarin addini. Ciki akwai mu'jizoji mai nuni ala haqiqati dinihim, cewa addinin su gaskiya ne. Su wasu abubuwa ma hili aka ba su. Tunda ku duba Bani Isra'ila, qaliyat Daluta ko anna yakunu lahul mulku alaina. To ku duba, sai aka ce akwati za a sauko masu da sama, za a nuno, za a turo wani akwati, duk wanda ya sauka gidan shi shine Allah ya zaba sarki. Akwatin nan ya taho, ana ta kallo, ana ta kallo, ya sauka gidan Ɗalu da Allah ya so ya bashi mulki. To diba irin waɗanga manyan ayoyi, mu da yanzu ba akan gwada mana irin waɗannan abubuwa hili ba misali. To hili ana kallo, akwati ya zo daga sama. To sun sha irin waɗannan abubuwa da daman gaske su Bani Isra'ila, duk an yi masu. Wa atainahum bayyinatin min al'amri famaktalafu, amma ba su yi saɓani ba cikin wannan, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan haƙiƙanin ilimi ya zo masu, sai kuma sun kai jayayya, suka yi saɓani bagayan, saboda zalunci da hasada bainahum, tsakaninsu. Da suna haɗe, suna ta tahiyar da al'amarinsu, sai saɓani da rikici na cikin gida ya zo masu, sai hasada da bagayu, sai ƙabilanci. Ƙabilanci sai da ya kai su Bani Isra'ila hanya guda 'yan wanga gida ba su bi da 'yan wanga gida, sai da ya kai ana rikici tsakanin Banu Yusuf da Banu Yahuza da Banu Lawayu da Banuwa, waɗannan ɗiyan kuma waɗanda asali, amma kuma a zo ana ƙazamin rikici wanda kuma da wata uba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma sai da an ka kai ana ta rikici, sai da sun ka kai gaba ɗai ko mine ne, watan za mu ga sai in ai masu 12 ɗin nan ne. Kada alima kulla unasin mashrabahu, hasha ma ɗiban ruwa sai da an ka kai ba a haɗuwa, ɗan wanga gida da ɗan wanga gida, yau wanga ƙabila da wanga ƙabila. A to ai ko mu yanzu in ka kalli ƙabilu, yanzu in ka ɗauko ƙabila ɗaya ɗaya ɗaya, ai asali Hausawa mutane ne uwa ɗaya uba ɗaya, asalin Fulani mutane ne uwa ɗaya uba ɗaya, Yarabawa haka, Nufawa haka, Kanori haka, kowace. To amma ai an rarrabu, ko ba haka ba ne? An rarrabu, wannan ɓangare kaza, wannan ƙabila kaza, wanga ma yana ganin kamar shi wannan wanda abba Gobiri yana ganin kamar Bazan fare ba tare yake da shi ba, kamar ba Katsine ba tare yake da shi ba, kamar ba Zazzage. To haka su ma ƙabilun Fulani, kaga an zo an rarrabu. Wata ma ƙabila har ɗaukar ta kai wata ba Hillanin ba ne ma, ba Hillanin ba ne. A ciki aka yi, an kai wasu, kila wasu ma saboda baiwar da Allah ya sa samun wani daraja cikin su, kamar abin nan Torankawa, kamar Torankawa an samu Mujaddadi Dan Fodio cikin su ya hito. To akwai sadda wani ma aure bai iya auren ma wani Bafilatani da ɗiyar shi dan ba Batoranke ba ne. Duk sai da an ka kai haka. Mu ma haka an ka kai ƙabilu, ko kuma kan sana'a. Da sai da an kai wani cikin Hausa, duk Hausawa ne zalla, amma wani bai iya auren ma wani da ɗiyar shi saboda sana'ar shi, sai ce barun ɗaya ne, a'a wanzame ne, a'a mene ne. Ai ba addini ne ya ce haka nan ba ko? Shi auren Allah wa aka ba aure? Mai addini da mutunci. Da duk sana'ar da ya kai ba al'akari da ita. Asalin sana'a sana'a ce, sai in masu sana'a sun ka ɓata sana'ar su. Ai haka nan. Akwai ma wanda ya ba da auren, shi limamin da yake bai sani da a ce bai sani ba, ya ce ai babu auren. Aka zo aka ce ga wani zai aurar da ɗiyar shi ga wani barun da ya ce ai ba auren. Sai a ɗauko wata ƙissa ta tatsuniya.
Don an yi mashi tambaya me yasa, a'a, annabi ne ya ce sallallahu alaihi wasallam wai a kawo mashi nama, wai sai ya sa wani wai sai barun da ya je yanka kare sai kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Jibril ya ce ai kare ne. Sai annabi ya ce to na tsine maka. Ka taba jin littafin da ya kawo wannan ne? To irin waɗannan kissoshi na kai na banza. To sai da nan ƙasar ga Allah ya kawo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Shi ya fara wa'azi ya ce wannan ba gaskiya ba ne, kowane mutum ana ba shi aure. Zamanin shi su Laraba, su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai su wai wanda ba su kaga munan barun da wancan lokaci na jahiliya, to su ko Larabawa wanzami shi an ba su san ba aure. Sai wani wanzami ya je neman aure, aka ce eh to mun sani da sauransu, amma dai ba za mu baka ba saboda kai wanzami ne. Ce ni ya ce sai dawo ga khairul bariya Ya Rasulullahi, na je neman aure ba a soke ni da addini ba, ba a soke, an ce wai ni barun dai abin nan wanzami ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi ya hushi alaihi salatu wassalam, ya hau minbari ce ku ba shi aure, ku ba shi aure, ku ba shi aure. Nan take ka san kuma su sahabbai da saranda da biyayya, nan take sun ka zo sun ka durkusa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ba shi aure ya Rasulullah, babu wata magana, mun ba shi aure. Dan nan annabi ya kashe wannan jahiliya. Sannan su Qurayshawa kabilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ka jin kansu duk duniya sun yi kowa, duk Larabawa sun yi kowa, su Qurayshawa sun yi kowane Balarabe. To ba Qurayshe bai, ba Quraysha ba ta aure sai ba Qurayshe, wani Balarabe can ba za a ba shi aure ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya karya wannan aikace, sai ce Zaid ibn Harisa, shi Balarabe ne, wata kabilar Laraba ne na can daji, gashi ya shigo, kuma ya shigo Quraishu da sunan bauta ma ya shigo, an yanta shi. Sai ce kuma yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda tabanni ma annabi yayi da shi saboda son da ya kai mashi, da shi ma ƙaunar da ya kai mashi, da abin da ya nuna ɗan babban gida ne, ko can ƙauyen nasu sun zo da kuɗi a fanshe shi, an gano ga inda yake wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Tun Allah bai ba annabi manzanci ba, da aka zo suka gane ya ce ga su lalle ku ɗan uwanku ne, to Zaidu zaɓi yana bawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ya ce to ni dai ɗan uwana bari in gaya muku, lalle ɗan uwana ne, kuma Allah saka muku da alkhairi, ku tashi cikin duwatsu cikin kwarara wurin biɗata, kun nuna kun kula da ni kuma kuna son ɗanku, kuma ni ma ina son ku. Amma wannan mutum da kuka gani, wallahi na fi son in zanna wurin shi bawa da in zanna wurin kuɗa. Duk inda aka mutum kammalallen mutum, wannan mutum Muhammad ya kai.
sallallahu alaihi wasallam
Suka ce to mu ko tun da mun ji inda ɗanmu yake wurin ƙwarai ne, gidan ƙwarai, an mutunta shi, to mun bakka ka zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ni ko ma na mai da shi abin nan, na yanta shi kuma na mai da shi ɗana. Sannan ba a bata tabanni ba. Daga ran nan sai an ka fara ce mashi Zaid ibn Muhammad. Haka aka yi tai har wahayi ya sauka, Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, shi a tabanni mai da dan wani naka. Sai da Allah ya saukar da suratul Hujurat ce ya ce a bai yarda da haka nan ba, ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah. Kowane da a kira shi da mahaifin shi, kada a kira shi ko kanan mahaifi ba za a kira shi da shi ba, ɗa dai uba ne za a kira shi wane wane. To bare wanda ma ba babu zumunta ta sai dai alaka. Sai ce to shikenan. To shi ko halin girma da annabi zai yi mashi alaihi salatu wassalam, da zai nemi aure inda muka so mu kai shi an mahallu shahidi, sai ce bari in biɗo maka aure. An fahimta? Ya ce to shikenan. Zainab binti Jahsh taubashiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ba Quraisha ce, kuma ko cikin Quraisha ba Hashi ba. To ta yi zawarci. Sai annabi ya aika alaihi salatu wassalam a yi magana ta ga Zaidu. Ta yi shiru, wanta shi ma ce ya yi shiru, suka ce a'a, ita fa ba Hashima ce, ba Quraisha ce, wannan fa Balarabe ne na can.
Ba ma Balaraban Makka ba ne, ba Balaraban Yasriba ba ne. Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce Zaidu ya auri Zainab? Suka aiko da saƙo kahin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da amsa, Rabbul Izzati wal Jalali ya saukar da amsa cewa a'a, baiwa li mu'minin wala li mu'minatin qada Allahu wa rasuluhu amran yakuna lahumul khiyara Ina ai an gaba, ai baiwa ga mumini namiji, kaga Allah ya ce ba shi wa mumini, baiwa ga mumina mace, kaga Zainab mumina ce.
iza amran wa rasuluhu an min anfusihim.
Idan Allah da manzo ya hukunta al'amari, su ce suna da zaɓi, don ƙarshe ce ma annabi sun kai sallallahu alaihi wasallama a gaya ma annabi to sai mun shawara. Sai Allah ce ai shi magana annabi in ya ce ayi, saboda ko da ya ce ayi Allah ne ya ce ayi, ai ba a shawara, sam'an wada'atan kawai shikenan, sai sun ka ba da kai. To kun ga wannan duk suna da wannan tsakanin kabilu ba a can. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya karya wannan niyya. Ga Bahashima ba Quraisha ta auri wani Balarabe, to shi kuma da zai aure sai ya auro Mustaliqiya alaihi salatu wassalam. Kai ya auri wadda ba ma Balaraba ba, ai an fahimta, ya auri wadda ma ba Balaraba ba ce, ba ya auri ba Yahudiya ba, wadda ita 'yan Bani Isra'ila ce. Wace ce? Safiyatu bintu Huyayyi radiyallahu anha, ita 'yan Bani Isra'ila ce. Ku duba annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya auri wannan, ita ba Balaraba ba ce, 'yan Bani Isra'ila ce. Shi yasa wata rana da ana magana irin ta kishin mata, ka san wani bi in ba sai shi tanka abin da sun ka ce mai ce ƙyale su, gobe in sun ki yi shiru yanzu, gobe in sun ka sake ce maki haka, abin da zaki ce masu, na gode ma Allah, ni kakana ma annabin Allah ne, dan uwan kakana annabin Allah ne, gidan annabi Haruna ta hito ita wanka. Jiya kun ji siyasar kai mai mata biyu, siyasar da aka yi ga tahiyar da mata da sauransu. Shi yasa an ka ce kahin ka ƙara ka je ka karanta siyasar tahiyar da mata biyu, don wani in bai karanta wannan siyasar ba, tun sadda zai auren za a bata. Ka san ko cewa an ka in za ka ƙara aure to sai ka ɗauko auduga ka daɗa kunnuwa, sai ka yi ƙasa-ƙasa yanzu, sannan ka koma mai lallashi in za ka ƙara mata. Har dai irin wanda ya shekara 10 bai ƙara ba misali, ba ta tsammanin zai ƙara zuwa 16. An fahimta? Ya ɗan yi haka sai ya runce, ya yi ta haƙuri lokacin nan niya. An fahimta? Wallahi ko kwanaki gab da azumi wani ya zo ya ce, malam almajirarka kaga abin da ta yi mani, kaza ya sayo mata, irin kazar gada aka gyaggyarawa da mai da ya sayo mata, da ta wurgo mashi kazar ga farar shadda, ta ce ka je ka kai ma masoyiyarka wannan da ni ji wayarka ka ce masoyiyarka, maƙiyarka, ni maƙiyarka, ni za ka ba? Ya diba ya ce magana in buge ta tuna kuma ba daidai ba ne, an ce hankuri aka yi. Ya tattara naman nan ya aji, ya haɗa shi wuri guda ya aji, ya ɗibi wanda zai ci saura da sai yayi shi kenan ne. To bari in tashi in siyo maki shayi da waina kwai, ke gani na ci nama yanzu. Sai ta ce in ka siyo da can, to inda ta ɓata da nan kuma to sai ji ta ɗebo da faɗi, in ka siyo da nan ka wuce wurin karuwar. To sai aje maganan nan ne karuwa. Ka ji wannan ne shi. To ka amma kuma sai hankuri, bai habaibe ta tata ba. Da ya buge ta wannan lokaci sai a ce saboda zai aure ya bubbuge matar shi. Da ya sake ta wannan lokaci ya zama wawa. Sai da baya duk aida na sani.
To mai gida haka yake tsara. To wannan dai misali ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karya kabilanci. Duk matan shi waɗanda a Qurayshawa, rabi a Qurayshawa, rabi wasu ƙabilun Larabawa. Diba Zainab bintu Khuzaima, ita wata ƙabila ce ta can Larabawa. To duba wadda ya sadaka da ita Albaqibda, ita 'yar Afirka, Mariya Alqibdiyya radiyallahu anha. To diba ga wagga ba Yahudiya asali ga dan abin nan, ta mata musulunta, kaga shi kenan ne. To shi aka wa duk wannan yana cikin maganin kabilanci. Kuma shi yasa akwai wani babban malami ne ya ba da misali nan dai mun sani kamar Sheikh Abubakar Abdullahi Tireta, Allah ji kanshi da rahama, haɗin ya mira ya aura. Akwai abokin shi Sheikh Abdul Fattah Sani Lagos, wanda ga yanzu shi an mai riƙon ƙwarya na Council of Ulama ta Najeriya, majalisar malamai mai zaman kanta ta Najeriya. Abdul Fattah Sani shi an mai riƙon ƙwarya yanzu, wannan farfesa na Jami'ar Nasarawa, shi a sakataren zartawa. To shi bayan rabe ne, ya auro can inda ya zauna makaranta, sai da ya auro Balaraba, sai da Balaraba ta ce tana son shi don addinin shi. Da ya zo nan ne ya auri Bayaraba, sannan ya zo nan ƙasar Sokoto ya zo ya auri Hausa Filani. Haka ya haɗa matan shi huɗu saboda ɗaya ya kawar da ƙabilanci gaba ɗaya. Yaron shi da zai aure nan ya turo shi nan, ya zo ya biɗi aure nan. Muka yi tsaye da Mala Aminu Aliyu. Akwai yaron shi ma da ya taɓa kawo shi wurin Mala Aminu Aliyu, ya ce bai son yaran shi su yi tsaye wuri guda don ka ƙabilanci ya shige su, su ga musulmi ‘yan uwansu ne. Kun ga wannan tasirin wannan jama'a. To ire-iren waɗannan da Sheikh Ahmad Lemu, Allah ji kanshi, Baturiya ya aura. To duk dai waɗannan abubuwa wai don a kawar da ƙabilanci. To akwai malamai masu ƙoƙarin kawar da ƙabilanci, amma wasu kam sai suna tura wutar ƙabilanci baki ɗaya. To shine ya ce yana faɗin ni'imar da ya yi masu, ya ce fa maktalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah. Ubangijinka zai hukunci tsakaninsu ranar alkiyama fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da sun ka zamo suna saɓani a cikin shi na al'amarin addini. Ran nan Allah zai hukunci ina wanda ya hita daga siratul mustaqim, ina wanda an bisa ga siratul mustaqim. Allah kai mana muwafaƙan zama bisa ga hanya madaidaiciya. To assalamu
Wa alaikum assalam.
Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyama shine mun ka fassara. Lalle ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar alkiyama fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da sun ka zamo suna wal mujazat, kamawa da sakawa. Kuma akwai lil mubdil wal muhiqqi, wa an mabannaci wa an mai gaskiya. Duk ranar alkiyama Allah zai wannan hukunci. To Allah sanya mu cikin masu gaskiya, kada ka sanya mu cikin mabannata.